Na fito da zogale zuwa kwana 2 sai na ji waƙa Fatima mai zogale, Fatima mai zogale. Na godiya, ina murna, dan ban da waya ma a lokacin, ƙaramin waya ne ke hannuna. Wani ya kunna mun, na ji ina godiya. Sai gashi a bayan an jima an zo za a yi foto na a wurin zogale, za a je a ɗora Fatima mai zogale. To shine sakamakon da bayan na tashi a kasuwa, Aisha ta tambaye ni, "Fatima, mun ga waƙoƙi na yawo, Fatima mai zogale, Fatima mai zogale, ke ne da wurin zogale ko ni?" Nace, "Anti na, ki yi haƙuri, da ni da ke wannan abu duk ya zama ci gaban mu, saboda an ɗaga darajar zogale yau. A yau ma alhamdulillahi mun gode, mun samu kasuwan zogale. Waye umarce ni da na yi haka?" Na ce, "Wallahi ban san za a yi haka ba a wurin zogale, amma mun gode saboda wannan ci gaban mu ne da ni da ke, dan darajar zogale ya tashi wallahi." Sai ta ce mun, "To ni yanzu kin yi saɓa da ki da kira ni a waya mana." Na ce, "Na yi kuskure, ki yi haƙuri, tun da ban kira ki a waya ba na sami miki da haka." Sai ta yi fushi, ba ta yi mun magana ba, ta wuce gida ta ban mu a shago. Bayan safiya ya waye ne ta zo da safe, ta ce, "Fatima, na sallame ki a wurin aiki, ki yi haƙuri ki je gida." Na ce, "Dan Allah ki yi haƙuri ki bani a wurin aikin nan." Sai na fara kuka. A lokacin nan ne ta ce ita ko me zan yi in yi haƙuri, ta fa sallame ni kenan a wurin zogalanta, kar ta ƙara gani na a wurin zogalanta. Tunda mai an mun waƙa ba a sa sunanta ba, ita ne mai zogale, ni yarinyan aiki ne. Dalilin da na fito yanzu ni ma ina wannan zance, na ji tana fitowa ta ce wai ƙarya nike mata, bata kore ni ba, bata kore ni ba. To ita ta kore ni, wannan ba gaskiya ba ne. Ita ta kore ni a wurin zogalanta. To yanzu don haka maganan aure kuma zan yi in lokaci yayi, an ɗaga. Na bayan sanar da ita cewa maganan aure an ɗaga. Ta ce duk da an ɗaga maganan aure ta sallame ni a wurin zogalanta. Da ni da ita ba shari daga ciki, sai fatan alkhairi. Allah shi ɗaukaka ta, nima Allah ya kawo min hanyar da Allah zai ɗaukaka ni. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya buɗa cin abincinta mafi sauƙi.